علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 23 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1436, wadda wannan rana ta yi daidai da 14 ga watan uku na shekara ta 2015 ta miladiya. Za mu tashi sabon darasi a cikin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci mai albarka na Alfurqan a cikin Suratun Nisa. Za mu tashi insha Allah a yau aya ta 123 bi idnillah. Faddal ya shaykh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Allah jalla wa ala ya ce laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Sakamakon Allah wanda Allah ya ambace shi a ayar da ta gabata ba abin da ake samu, wato ba abu ne wanda yake ake samun sa bi amaniyikum da gorace-goracen ku ba, wala amani ahlil kitab, wala da gorace-goracen ahlil kitab mazuwa littafi al-yahud wan nasara. Man ya'mal su'an yujza bihi, wanda duk ya aikata mummuna za a yi masa sakayya da wannan mummuna da ya aikata. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, kuma ba zai samu wani majibinci ba, ba Allah ba, wanda zai tsare shi daga azabar, wala nasira, ba zai samu kuma wani mai taimako ba wanda zai hana a yi masa azabar. Wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana tabbatar da wato abu wanda yake shine sunnar Allah a bayan ƙasa, wanda yake da alaƙa da wato sakamako. Sakamako ba da abinda mutum yake tsammani bane, abinda mutum yake gurin ya tabbata bane, ba tare da haƙiƙa ba, ba tare da gaskiya ba. Shi yasa ne ma waɗansu malamai suka ce ismu laisa da ba ambace shi ba a cikin wannan ayar ana ɗaukansa daga abin da ya zo aka fahimta daga cikin ayar da ya ce man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya aikata mummuna ana yi masa sakamako da shi. Saboda haka sakamako, sakayya da Allah yake yi, laysa bi amaniyikum, ba da gorace goracen ku bane, wala amani ahlul kitab, ba da gorace goracen ahlul kitabi bane. A waɗansu daga cikin malaman tabi'ai sun yi ishara ga cewar wato a Yahudawa sun zo Sun ce ma musulmi, mu ne aka ba mu littafi kafin ku, annabi ya zo mana kafin ku, saboda haka mun fi ku a wajen Allah. Musulmi suka ce mu aka ba mu littafi bayan ku, annabinmu shine ya fi dukkan annabawa, mun yi imani da annabinku, mun yi imani da namu annabin, saboda haka mun fi ku. Ya zamanto wato jayayya ce ake yi akan mu, akan suna, don mu masu suna kaza ne, saboda haka mun fi. To Allah ya ce ba da wannan ba ne. Don ka ce kai wane ne, wannan ba shine zai sa ka samu kyakkyawan sakamako ba. To musamman mun sani a Alkur'ani an yi shaida mana da cewa Yahudawa suna da irin waɗannan gorace-goracen. Wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat tilka amaniyuhum. Wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna 'ala Allahi al-kadhiba am taquluna
أم تقولون على الله ما لا تعلمون. أم تقولون على الله ما لا
ala Allahi ma la ta'lamun. Wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum. Kaga wannan ayan ma sarihi Allah ya faɗa, suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahude ko ba Nasare. Allah ya ce tilka amaniyuhum, waɗannan gorace-goracen su ne. To ba da wannan irin wannan gorace-goracen ba ne mutum ya ce a'a ai kawai in dai mutum shi kaza ne to shi ɗan aljanna ne. Allah ya ce man ya'mal su'an yujza bihi, wanda duk ya aikata mummuna za a yi masa sakamako, ko shi musulmi ne ko ba Yahude ne ko Kirista ne ko wani iri ne, wanda duk ya aikata mummuna yujza bihi. Wannan shine adalcin Allah, cewa sakamako da aiki ne, wanda ya aikata mummuna za a yi masa sakayya da wannan mummuna. Sannan kuma ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha, wanda kuma duk ya aikata daga cikin kyawawan ayyuka, ya aikata daga cikin kyawawan ayyuka halin kasancewarsa ko namiji ko mace, wa huwa mu'min, kuma alhali shi mu'mini ne, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan su ne za su shiga aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a cuce su ba ko da da ɗigon da yake kan ƙwallon dabino ne, wanda yake wulaƙantacce ne ba a ganinsa da wani abu, ba ma za ka kula ba wannan ƙwallon yana da ɗigo ko yaya ɗigon nasa yake, saboda nuna kan cewar mafi ƙarancin abin da mutane ba sa ɗaukansa da wani muhimmanci, to a wajen Allah sai ya cika lada akan wannan. To a cikin wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa muminai su ne waɗanda suka cancanci da samun wato biyan buƙatarsu, su ne suka cancanci da samun wannan sakamakon na Allah jalla wa'ala, domin su ne suke, ba don sun ce mu ne, ba don guri ba, ba don gurace-gurace ba, a'a, don su ne suka yi aiki da minhajin Allah, su ne suka yi aiki akan sunnar Allah, suka aikata kyawawan ayyuka alhali kuma suna nan tare da imani. A cikin faɗin Allah ta'ala wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba zai samu wanda ya aikata mummuna za a yi masa sakamako da mummunan, ba zai samu gare shi ba wani majibinci ko wani mai hana a yi masa azaba daga Allah. Alwali shine abin, wato wannan da abin da Larabawa suka sani ne, cewar idan wani abu mummuna ya same su, ɗayan abu guda biyu suke nema, in ma ɗan uwa, ‘yan uwa waɗanda suke dangi wanda za su tashi su kare shi, idan kuma ba shi da dangi to sai ya samu wani wanda zai shiga cikin kariyarsa, alhalif, wanda zai ƙulla wato dangantakar ya ba shi kariya, in ma ta hanyar ya ba shi rashawa da kuɗi, wa in ma ta hanyar neman alfarma ya ƙasƙantar da kansa gare shi. To Allah ta'ala ya ce shi wato wanda ya aikata mummuna, Allah zai masa mummunan uquba, mummunan sakamako akan wannan. To duk abin da suke takama da shi na cewa shine yake ije musu mummuna a wajen Allah, wannan ba zai ije musu ba. Wanda yake wannan shine hakikanin abin da yake faruwa ga Allah, wato faruwa ranar lahira. Babu wani wanda zaka ce shine zai kare ka daga Allah, babu wani wanda zaka ce shine wanda kusancinsa zai amfane ka, wanda kusancinsa da kai Zai amfane ka a wajen Allah jalla wa ala. Allah ya kiyashe mu. An ruwaito a hadisi wanda yake mursal ne daga Sayyidina Abubakar cewar ya ce wannan ayar bata bar mana komai ba ya Rasulullah. Wane ne baya aikata mummuna a cikinmu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kai Abubakar da ‘yan uwanka muminai, abubuwan da yake samun ku na musiba a duniya shine sakamakon. Amma waɗanda ba muminai ba kafirai, su za a tattara musu tasu uƙubar a ranar lahira. Saboda haka da Allah ya ce wanda duk ya aikata mummuna za a yi masa sakamako daga wannan mummunan sakamakon, shine irin abin da yake samun musulmi na musiba, hatta wato abin da yake sosa, hatta alhammu, abin da zai rinƙa maka juyayi ya dame ka, kai ta tunani a kansa, kaga ka zauna ka yi zugum, wannan ƙunan zucin da yake samun ka dukkan kara ne na zunubai. Saboda waye baya aikata mummuna? Abu wanda baya aikata mummuna. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki abin da yake afuwa ya fi yawa. Wannan wanda ya sakayyar kenan, wanda ya sakayyar shine zaka rinka ɗanɗana wannan. Amma wanda Allah yake afuwa ya fi yawa, saboda mummunan da muke aikatawa dare da rana kullum a cikin su muke. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Babu wata musiba da ta same ku face saboda sanadiyar abin da hannuwanku suka aikata ne, kuma yana afuwa kan da yawa. Abin da Allah yake aikowa na musiba shine kaɗan ɗin, shine na sakayyar da Allah yake riƙon muminai da shi a nan duniya. To waɗannan musibu su ne na nan duniya ɗin. Kuma shine kamar yadda ya zo a hadisin Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da yake samun mumini min wasabin wala nasabin wala hammin wala adha wala ghammin wala huznin illa kaffara Allahu biha an khatayahu. Ba abin da yake samun mumini na wato wahala, raɗaɗin ciwo da wahala da ƙunci da cuta da ɓacin rai, hatta shaukatu yushakuha, ya ce hatta ƙaya wadda mutum zai taka face ta zamanto Allah ya kankare masa miyagun ayyukansa da albarkacin wannan. To saboda haka kun ga Allah Maɗaukakin sarki yana da mizani. Sunnar Allah ta gabata cewar Allah Maɗaukakin sarki baya duba nasabar mutum, baya duba sunansa, baya duba matsayinsa, ba abin da yake dubawa sai zuciyarsa da ayyukan da yake yi. Ayyukan da kake yi idan na alkhairi ne ka samu, zaka ga alkhairi, in na sharri ne ba za in na sharri ne za ka ga sharri. Saboda haka wannan ta isa adalci da nuna kan cewar addinin musulunci addinin adalci ne. Saboda haka duk wanda yake so ya shiga, duk wanda yake so ya kyautata sai ya zo ya wannan. Kun ga haka wato kissar Zulqarnain a cikin Alqur'ani ta nuna. Wa yas'alunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa hatta idha balagha maghriba ash-shamsi wajadaha taghrubu fi aynin hami'atin wa wajada 'indaha qauma qulna ya dhal qarnayn imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Me ya ce? Qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu
ثم يرد إلى ربه
wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'an al-husna. Wanda ya zalunci to shi za mu yi ma uquba, wanda ya imani ya aiki nagari kuwa to za mu yi wa amma man amana wa amila salihan
الحسنى وله جزاء الحسنى.
falahu jaza'an al-husna, yana da sakamako wanda yake na kyakkyawa. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙarfafa abin da malaman tarihin musulmi suka ce wato Zulqarnaini shine Alexander Iskandar al-Maqdoni, Alexander the Great. Saboda wanda suka rubuta tarihinsa sun tabbatar da kan cewa daular Zulqarnaini daula ce wadda take ba ta jinsi ba, daula ce wadda yake ta raba mutane akan aiki. Mutane na gari to su ne citizens, su ne 'yan gari masu aiki na gari. Mutane waɗanda suke miyagun mutane to su ba 'yan ƙasa ba ne, su ne aka ware su, ba su ne citizens ba. Haka ka'idar Zulqarnaini take. Yana daga abin da yake ƙarfafa abin da malaman musulunci, malaman tarihin musulunci suka faɗa. Wannan wanda ya rubuta tarihin Yahudawa, na manta sunan, akwai ya kawo sunan wani littafi wanda ya yi bayanin yadda Zulqarnaini, yadda shi Alexander Ya raba 'yan al'ummarsa, 'yan daularsa, kan cewa da waɗanda suke 'yan ƙasa da waɗanda ba 'yan ƙasa ba. 'Yan ƙasa ba da jinsi ba ne. Ba ka zamantowa ɗan ƙasa a daular Zulƙarnaini da jinsinka, wala da ka ɗauki bitsaƙa, wala kan cewa kai ga mahallin da kake. A'a, za ka zamanto ɗan ƙasa in kai mutumin kirki ne. In kai ba na kirki ba ne, kai ne saniyar ware, kai ba ɗan ƙasa ba ne. Haka ka'idar Zulƙarnaini take. To saboda haka kun ga wannan Allah ma ya gaya mana a cikin wannan minhaji, ya ce laysa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Ba gurace guracen ku ba ne ku musulmi, ba gurace guracen ahlil kitabi ba ne. Saboda haka akwai waɗansu da za su rinka ganin cewa dan su wato sun tsarkake kansu da wata sifa, saboda haka su sun tsira kenan, da kawai ba ma kansu wannan sunan ko wannan sifar ba tare da aiki ba, wanda ba zai yiwu ba. Yana da kyau ka yi nasabta kanka da musulunci, tunda Allah ta'ala shi ya ce huwa sammakumul muslimin, Allah shi ya sa muku suna musulmi. Saboda haka kai izza da sunan musulmi, kai musulmi ne, kai dan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma ka sani wannan nasabar ba za ta wadatar da kai kawai ba in ba kai aiki ba. Kamar yadda yana da kyau ka nasabta kanka kan cewa kai a musulmin ma kai mai bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kai Ahlus sunna ne, kai mai aqidan salafus salih ne, salafi ne. Yana da kyau kai wannan, amma ka sani ba wannan ne zai sa ka tsira ba. Ka ce kai Ahlus sunna ne amma kuma kana cin dukiyar mutane ba da haƙƙi ba, ko aka yi mu'amala da kai kana cutar mutane, ka ce amma kai takamarka tunda za a yi wa'azin ƙasa ana zuwa da kai, saboda ka ci dukiyar mutane ka kwana lafiya. In an zo an tambaye ka a ce ka gani kun tsaya kun ƙyale, inda mu'amala kake da ɗan ɗariƙa ba za ka yi masa haka ba, amma kaza. To kai da kake cewa kai kaza ne, sai ka ci haƙƙin mutane kuma a ƙyale ka dan kawai kai kana takama da kan cewa ka sanya maka kanka suna kaza. To wannan ayar ita ta yi raddin wannan da kan cewa kada mutum ya rudu da abin da zai rinka ɗauka kan cewa shine tsira, haƙiƙanin tsira da aiki ne. Sannan Allah Maɗaukakin sarki bayan ya tabbatar da kan cewar a cikin firqat, a cikin wannan jayayya da ake tsakanin musulmi da ahlul kitab, musulmi su ne suke aula da samun rabo, sai ya ƙarfafa wannan dalili akan, sai ya biyar da ambaton Annabi Ibrahim. Domin Annabi Ibrahim shine wanda yake ba Yahude ba, ba Nasare ba. Idan sun ce babu mai tsira sai ba Yahude sai ba Nasare, to me za su ce akan Annabi Ibrahim fa? Sai cewa shi bai tsira ba, kuma sun san cewa ba su isa su faɗi haka ba. To shine sai Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu dinan, wane ne ya fi kyan addini? Mimman aslama wajhahu lillah, daga wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah, ai ma'ana ya jawu, ya mai da al'amarinsa, ya tsarkake addininsa ga Allah. Kamar yadda waɗansu, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya fassara aslama wajhahu bi ma'ana akhlasa dinahu, wanda ya tsarkake addininsa lillahi ga Allah. Wa huwa muhsin, kuma alhali shi mai kyautatawa ne, wato mai kyautata aiki ne, bai kawai yi tauhidi ba, bai yi imani kawai ba, sai da yi tauhidi. Wata ba'a millata Ibrahim hanifa, kuma ya bi tafarkin, ya bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, halin kasancewar wannan addini miƙaƙƙe, ko kuma halin kasancewar shi Ibrahim mai miƙewa ne akan tafarkin shirka, mai karkata ne ga barin, mai miƙewa ne akan tafarkin tauhidi, mai karkata ne ga barin tafarkin shirka, shine alhanif ay almustaqim. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, shi ko Ibrahim Allah ya riƙe shi badadi, wato wanda ya bashi matsayi na soyayya wadda take keɓantacciya. Wane ne kuma suka fi cancanta da Ibrahim? Su ne waɗanda suke, wato su ne suka cancanci su samu kyakkyawan rabo da wannan nasi. Don Allah ya ce su ne suka fi kyan addini, addininsu shi ya fi kyau, ba addinin da aka yi da buri, ba addinin da aka yi da gurace-gurace ba, bal addinin da aka tabbatar da shi da hujjar maganar Allah shine addini da ya fi kyau. To Allah ya ce addinin da ya fi kyau shine addinin da aka miƙa wuya ga Allah, wato addinin tauhidi kenan. Akhlasa dinahu, aslama wajhahu lillah, kuma ba a tsaya akan nan ba, aka yi ihsani, wanda ya nuna wannan ihsani kalma ce mai tara ma'ana masu yawa, wanda ta tara bayan kayi abin da yake haƙƙi wajibi a kanka, ka bar abin da yake dole ka bar shi, Kuma ka isa matuƙa wajen kyautatawa. Ka isa matuƙa wajen kyautatawa ga haƙƙin Allah da haƙƙin bayin Allah. Ihsani ya haɗa kyautata ibada ga Allah da kuma kyautata mu'amala da bayin Allah. Sannan kuma ya tabbata akan tafarkin Annabi Ibrahim wanda yake alhanif, mai karkata ga barin shirka. Ai ita ku addinin Annabi Ibrahim ita ce wadda ta yi dace da shi. Addinin Annabi Ibrahim shine wanda ya dace da addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Ibrahim Khalil, shine wato keɓantaccen masoyi wanda yake mai tsantsance, mai tace soyayya ga Allah. Wannan wanda a cikin wannan akwai kwaɗaitarwa kan bin Annabi Ibrahim. Saboda haka idan Yahudawa da gaske suke, in Yahudawa da gaske suke suna son abin da yake wajen Allah, to su bi hanyar Ibrahim. Duk wanda ya ce zai bi hanyar addinin Annabi Ibrahim, to zai zo ya shiga Musulunci ne. Dan addinin Annabi Ibrahim ba wanda ya dawo da shi a yanda yake sai addinin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. To sannan dan kada ku ɗauka cewar wato Annabi Ibrahim da Allah ya ce masa da Allah ya riƙe shi a matsayin badaɗi alkhalil, wannan yana nufin wata buƙatuwa ce ta Allah ga wanda yake zai aminta gare shi. Domin alkhalil badaɗi shine wanda yake wato kake nutsuwa da shi, kake babu wani abu naka wanda yake face ya sani. Shi yasa annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu muttakhidan min ahli dunya khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila walakinna sahibakum khalilur Rahman. Yace da zan riki wani daga cikin mutanen duniya ya zamanto badadi na, da na riƙe sayyidina, da na riƙe Abubakar ya zamanto badadi na, saboda kusancin da yake da shi da sayyidina Abubakar, shine sahibinsa idhuma fil ghar. Kullun zaka ji ya ce dakhaltu ana wa Abubakar wa ana wa Abubakar wa Umar, kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Kullun abin da yake raba su kwanciyar bacci, har hirar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya hirar dare da kowa sai da sayyidina Abubakar. Ya hana a hirar da daddare, amma shi yana hirar dare da sayyidina Abubakar. Yana suna zama suna tattauna al'amuran musulunci tare da shi, saboda kusancin ya isa. Ya ce to da a duniya zan ɗauki wani ya zamanto halil ɗina, wanda yake badaɗina, wanda nake nutsuwa da shi akan dukkan al'amurana na zahiri da na baɗi, da Abubakar zan ɗauka. Amma wannan matsayi ga Allah ne. To don kada ka ɗauka da Allah ya ce shi ma Allah ya riƙi Ibrahim Khalil, a nuna cewar kenan Allah yana da buƙatar wani wanda zai ɗebe masa haso, wanda zai nutsu da soyayyarsa. Sai Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. To kuma duk abin da ke cikin sammai da ƙasa na Allah ne shi kaɗai. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita, Allah mai kewayewa ne da komai a wajen halitta da ƙudura da sani da kiyayewa. Saboda haka Annabi Ibrahim da Allah ya riƙe shi Khalil bai fitar da shi daga zamantowa bawan Allah ba, bai fitar da shi daga zamantowa halittar Allah ba, mallakar Allah. Allah ya mallake shi kamar yadda ya mallaki sauran duk abin da ke cikin sammai da ƙasa, wanda yake hatta Annabi Ibrahim. Wannan matsayi na alhulla ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata ga annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman. Ya tabbata ga Annabi Ibrahim da wannan nassi na aya. Ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan hadisin na Abi Huraira da ya ce walakin sahibakum Khalilur Rahman. Dan uwan wato abokin ku wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, Khalilur Rahman, badadin Allah ne Ar-Rahman, wanda yake shine matsayi wanda yake babu wani matsayi koma bayansa, babu wani matsayi wanda ya wuce shi wajen kusanci da Allah jalla wa'ala. Shine wannan matsayi da Allah ya tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Sannan Allah maɗaukakin sarki kuma ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da darajoji sama da wannan darajar ta hulla, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat, ya ɗauka sashen annabawa da darajoji masu yawa.
Wannan kamar yadda ya zo a tafsirin ayar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Allah ya yi nasi da cewa ya ɗauka shi da darajoji waɗanda suke sama da haka. Tunda Allah ya faɗi ya fifita manzanni, daga cikin fifita manzannin har da Annabi Ibrahim da ya bashi hulla, amma sai ya ce waɗansu su ya ɗauka su da darajoji. Saboda haka ya nuna kan cewa tare da wannan matsayi na hulla da yake ga Annabi Ibrahim, wanda shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu, to kuma Allah ya ɗaukaka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗansu ƙarin darajoji, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Na'am.
ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wa yastaftunaka, suna neman fatawarka ya Rasulullah, fin nisa'i, a cikin hukuncin mata. Wato suna neman kai musu fatawa akan wato dukiyar mata ta sadaki da kuma wato hukuncin mata yayin da suka zamanto marayu a ƙarƙashin kulawar namiji. Qulillahu yuftikum fihinna, to kace Allah zai ba ku fatawa a kansu. A cikin wannan akwai bishara ga muminai na cewar wato Allah yana kula da su. Yanda suka nemi fatawa, Allah ya saukar da ayar, ba kawai ya kawo fatawar ba, sai ce Allah zai ba ku fatawa akai. A cikin wannan zai sanya su su ji ƙarin wato kulawar Allah gare su, cewar Allah Maɗaukakin sarki bai bar su haka sasakai ba, bal shi yake nuna musu hanya da kansa, shine mai fatawar. Allah ta'ala shine mai fatawar. Kun ga shi yasa ne ake ce ma malamai almuwaqqi'una an rabbil alamin, masu sa hannu a maimakon ubangijin Allah talikai, domin hukuncin nasa ne, shine mai fatawar. Saboda haka idan malami yayi fatawa, yana bayanin hukuncin Allah ne. Asalin mai yin fatawar Allah ne. Qulillahu yuftikum fihinna, Allah zai muku fatawa a kansu. Wa ma yutla alaikum fil kitabi, da abin da ake karanta muku, ake muku tilawarsa, ake tilawa a gare ku, fil kitabi, a cikin alqur'ani, shi ma wannan zai muku fatawa akai. Wato abin da ake karanta muku akwai fatawar wannan hukuncin a cikin alqur'ani. Fi yataman nisa'i, wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna. Abinda ake karanta dole a lokacin nan zai bata dukiyarta, a buƙaci kan cewa ya fitar da kuɗinta. Kuma yana jin tsoron cewar idan ya ce zai aure ta, tunda shi ne waliyinta, ba zai adalci akan ba ta sadaki ba, sai ya tawaye sadaki saboda kwaɗayin abin da take tare da shi. Shi ya san dukiyar da take tare da shi. Inda wani ne zai aure ta, tunda ya santa tana da dukiya, tana da kima, saboda haka zai sanya sadaki mai kauri. Amma in shi ne, tunda shi ne zai yanka sadakin, ba zai adalci ba. Sai aka ce, sai Allah ya ce musu su je su auri waɗansu matan, su kyala waɗannan. To kun ga wannan yayi bayanin cewar abin da yasa aka ce musu su yi wannan, wato saboda jin tsoron kada su hana su haƙƙinsu. Shine wanda allati la tutuna hunna ma kutiba lahunna, wanda kuke ba, wanda ba kwa ba su abin da aka rubuta, abin da yake na haƙƙinsu, shine sadakin da ya cancance su, wanda aka ambata a farkon wannan ayar, shi ma zai muku bayanin wannan fatawa. Wa targhabuna an tankihuhunna, kuma gashi kuna wato kwaɗayin auren su. Nan ba a ambata muta'alliqin ar-raghba ba, domin targhabuna, idan ka ce wa targhabuna an tankihuhunna, kuna kwaɗayin kada ku aure su, hukunci ne daban.
In kuma kace in kace takdirin ayar wa targhabuna fi an tankihuhunna, kuna kwaɗayin ku aure su, to shi ma wannan akwai hukunci nasa na daban. Saboda haka sai aka cire muta'alliqin dan ya zamanto kan cewar ayar ta daidaita a dukkan hali guda biyu, kan wato ku zamanto masu adalci yayin da za ku yi mu'amala da mata waɗanda suke marayu da suke ƙarƙashinku. Idan kuna jin tsoron, idan masu dukiya ne, kuna jin tsoron ba za ku yi musu adalci ba wajen ba da sadakinsu, kuma gashi kuma kuna kwaɗayin ku aure su, to ku yi adalci wajen sadakin da za ku ba su, ko kuma ku haƙura ku je ku auri waɗansu matan su ku ƙyale su. Idan kuma ba masu kuɗi ba ne, ba kwa so ku aure su, saboda kuna ganin idan kuka aure su ƙara ma kanku nauyi ne, to kada ku zalunce su, ku hana su, ku yi musu alalo, ku hana waɗansu su zo su aure su. Ku yi adalci a gare su, ku ba su hanya waɗansu su zo su aure su. Kada ku hana su aure saboda kuna gudun idan suka yi aure ɗan kaɗan ɗin da suke da shi na kuɗi za ku fitar da shi daga haƙƙinku ku ba mu mazajensu, ai ku ba mu matan su riƙe, ya zamanto ƙarƙashin kulawar mazajensu, ya zamanto ba ku da sauran iko akan dukiyarsu. To saboda haka adalcin da ake so kun ga iri biyu ne. Idan kuna kwaɗayin aurensu, adalcin da ake so ku yi, bayanin hukuncin Allah a nan akan waɗannan mata shine ku ba su sadakin da ya dace. Idan kuma ku ne ba kwa so ku aure su saboda ba su da dukiya, to adalcin da za ku yi shine ku sauƙaƙe musu su je su yi aure, kada ku hana su aure. Kullum manemi ya zo ku ce a'a, yarinya har yanzu da sauran abubuwa, yarinya bata kai hankalinta ba, ku ta kawo dalilai bayan ba maslahar ta kuke dubawa ba. Ku ne ba kwa so a ce ku fitar da wannan kuɗin da kuke kula da shi wanda yake nata. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah yanzu ne muku fatawa akan wannan. Haka ma farkon abin da aka karanta muku a cikin wannan, abin da kuma ake karanta muku a cikin wannan surar, shi ma ya ne muku fatawa akan wannan. Wa targhabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al wildan, da kuma akan a cikin hukuncin wato al mustad'afin, waɗanda suke raunana, su ne ƙanana, min al wildan, daga cikin ƴaƴaye, kan ku ba su haƙƙinsu, waɗanda aka ba ku labari shi ma wa ma yutla alaikum fil kitabi fi al mustad'afin fi yataman nisa wa fil mustad'afin, da abin da aka rubuta karanta muku a cikin littafin Allah a cikin hukuncin al mustad'afin min al wildan, raunana daga cikin yara, shine inda Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Wannan wato shi ma ya nemi muku fatawa, wato kamar ana cewa hukuncin da ya riga ya gabata, duk fatawar da kuke buƙata na haƙƙin mata yayin da suke da marayu da na haƙƙin raunanan mutane, an riga an yi muku bayani. Wato Allah ya nemi muku fatawa yanzu yana muku reference ga wannan abin kan cewa ku kiyaye shi, domin in ku kiyaye shi shine kiyaye adalci. To shine sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa an taqumu lil yatama bil qist, da kuma cewar ku tsaya da adalci ga marayu, shine a wajen rabon gado kan ku ba su haƙƙinsu, sannan kuma wajen wato wajen sadaki, idan yayin da marayun suka zamanto mata ne, ku ba su sadakin da ya dace, wanda shine aka ambata a cikin ayar da ta gabata na cewa wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum wama taf'alu min khairin fa inna Allaha kana bihi alima. Abinda duk kuka aikata na alkhairi, to haƙiƙa Allah ya kasance masani ne da shi. Ina fata an fahimci ayar. Ayar tana da rikitarwa wajen tafsiri, tana da sarƙaƙiya. Maƙsudin ayar, Allah ta'ala ya ce za su tambaye ka, suna tambayar ka akan wato akan hukuncin mata da haƙƙinsu. Ka ce Allah zai muku bayani akan wannan. Haka zalika abinda aka saukar muku alƙur'ani akan hukuncin mata waɗanda suke marayu, waɗanda ba kwa ba su haƙƙinsu da ya dace da su, da kuma akan raunanan mata, ya akan raunana na daga cikin yara ƙanana, wanda shi ma wannan hukuncin aka bayyana muku, shi ma ya nemi muku bayanin hukuncin Allah akan mata waɗanda suke Kuna son, kuna kwaɗayin aurensu ko kuna kwaɗayin rashin aurensu, ko kuna son aurensu ko kuna gudun aurensu. Kuna son aurensu saboda haka ku hana su haƙƙinsu. Kuna gudun aurensu amma kuna gudun fitar da dukiyarsu daga cikin taku, ku hana su su auri wato wanda ya zo neman aure, har ya zamanto kan cewa yarinya ta gama budurcinta, har tun manema suna zuwa har su daina zuwa, ku shiga cikin haƙƙinta ta wannan nahiyar. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya nemi ku fatawa da kan cewar ku tsaya akan wato marayu bil qist, ku tsaya da yin adalci akan marayu, tunda wannan duk akan wato marayu ne, musamman mata, domin mace marainiya ta haɗa sifa biyu na rauni, ga sifar maraita, ga sifar kuma kan cewa ita mace ce. Shi kwa yaro wanda yake maraya, ya sifar maraici din in namiji ne ta fuska ɗaya ne, ta fuskar wato maraici, wato ta fuskar yarinta. Amma ita mace za a iya cutarta ba kawai ta hana ta gadonta ba, za a iya cutarta ta hana ta haƙƙin da ya dace na ba ta sadaki, na ba ta sadakin da ya dace wajen aurenta, wanda waliyai suna haka. Mu saboda yawanci za ka ga bai zamanto kusan al'ada a cikin al'ummarmu ba, ka ga mutum yana kula da marainiya sannan ya ƙare da aurenta. Saboda haka za mu rinka ganin kamar abu ne bako, amma wannan yana faruwa a cikin al'ummar Larabawa sosai. Mun san kan cewa maraya dukiyarsa tana hannun wanda yake kula da shi. To idan ya zamanto marainiyar mace ce kuma ba muharrama ba ce ga wanda yake kula da dukiyar, zai iya aurenta, sai ya rinka kwaɗayin auren nata ba don ita ba, bal don dukiyar, tunda shi ne ya fi kowa sanin dukiyar da ta mallaka. A lokacin nan maimakon ya ba da sadakin da ya dace, tunda ya san kimata, sai ya sanya sadaki da ya dace da maslahar kansa. Ko kuma yana ganin kan cewar ba shi da sha'awar aurenta, amma kuma yana gudun cewar in ya ba da dama aka aure ta, dole za a zo a buƙaci ya fitar da kuɗinta, ko da kuɗin ba masu yawa ba ne. Wannan zai zamanto takura a gare shi, sai ya hana ta ta yi auren, ya zamanto ta nan wajen ma ya cuce ta. Saboda haka cutar ta marainiya mace zai iya zuwa ta fuska guda uku kenan: ya hana ta gadonta, ya hana ta sadakin da ya dace da ita, ya hana ta haƙƙin auren wanda take so yayin da manema suka zo aurenta. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da bayanin wannan ayar, ya mayar da mu zuwa ga hukuncin mata, wanda yake shine abin da ayar surar ta zo da shi. Kun san kamar yadda muka ambata a farkon surar nan, wannan surar ta zo ta yi bayanin yadda ake tsarin iyali, wanda yake shine wato shine ƙwayar gina, shine ƙwayar da za a shuka in aka tashi gina al'umma. Idan gida yayi kyau, rayuwar aure ta yi kyau, to rayuwar al'umma gabaki ɗaya za ta yi kyau. Idan rayuwar gidajen musulmi ta ɓaci, to al'ummar musulmi za ta ɓaci gabaki ɗaya. To sai aka bayan duk an wato bayan hukunce-hukuncen aure da gado da kula da marayu da haƙƙin aure da sauransu, aka shigo da batun kuma sha'anin jihadi da aka shigo da sha'anin jihadi da sauran al'amura na yaƙi na al'ummar musulmi. To sai kuma aka sake dawowa ya zuwa ga dai hukuncin rayuwar iyali. Shine aka fara da tsare haƙƙin mata, sannan kuma aka ci gaba. Na'am.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'raba, idan mace ta ji tsoron nushuz, wato shine kauracewa daga miji, min ba'liha daga mijinta, shine mijinta zai tana jin tsoron mijinta zai rabu da ita, ya daina kwanciya da ita, ya daina zuwa wajenta, aw iradan ko kau da kai, Wato rashin magana da ita, da rashin gaishe ta, da rashin zama tare da ita, in an zauna ma 'yar magana ɗaya biyu shikenan, ta ga tana jin tsoron canjin hali daga gare shi. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi a gare su su biyu, wato da mijin da matar, an yusliha bainahuma sulha, su yi sulhu tsakaninsu da sulhu. A wata ƙira'ar, ita ce ƙira'ar jumhur, an yasalaha, ai an yatasalaha, su yi sulhu tsakaninsu. An yusliha kuma su kyauta, wato kowanne daga cikinsu ya yi sulhu. Wannan kuwa an yasalaha, an yatasalaha, wato ya zamanto sulhun tsakaninsu da juna ne za su zauna su yi. Yace Allah ta'ala ya ce was sulhu khair, shi sulhu alheri ne. Wa uhdiratil anfusu shuh, ana halarto ma da wato rayuka ashuh, tsananin ƙwauro wanda yake shine zai hana ayi sulhu. Tsananin san kai ana halartar da shi ga rayuka. Wa in tuhsinu, idan kuka kyautata, wato tare da wannan abin da yake na rayuka na ɗan adam, idan kuka kyautata, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah wajen ba ma kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, kuka nisanci cutar da ƴan uwan da juna, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To lallai fa Allah ya kasance mai cikakken sani ne da abin da kuke aikatawa. Saboda haka ya san wanda yake nufin ya ihsani, ya san wanda yake nufin yayi taqwa. Wannan kun ga shine wani ambato na annushuz. Da a can Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci annushuz da wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna, ya bayyana yayin da wato macen da ake jin tsoron ta yi tumbe, wato ta yi girman kai, ta ƙaurace ma mijinta, ta gudu, ta yi yaji, ta rabu da mijinta, ta rabu da biyayya gare shi. To Allah ya bayyana yadda za a yi, wanda yake za a ɗauki wanda yake zai iya kaiwa ya zuwa ga wato rabuwa. To nan kuma sai Allah maɗaukakin a can Allah Maɗaukakin sarki ya yi ambatan ya ambaci matakin da miji zai ɗauka. To wanda yake zai iya kaiwa har ya zuwa ga a kawo alhakaman, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in suna son su ai sulhu Allah ya daidaita tsakaninsu. To nan ba sulhun hakamani ba ne. Nan kuma idan nushuz din ya zamanto ba daga fuskar mace ba ne, daga fuskar namiji ne. Can kiyayyar da tawayen daga fuskar mace ne, amma nan namijin ne. Namiji idan ya ce zai, idan ita idan mace tana jin tsoron cewar mijinta zai ƙaurace mata, ya so ma canza mata hali, to babu laifi su sulhu tsakaninsu da juna. Shine ta haƙura da ta ce maimakon, domin sulhu ɗin iri biyu ne, ko dai a yi sulhun da za a kawo ƙarshen zaman aure, shine a yi wato ta fanshi kanta, ta fanshi kanta. Alal misali ta ce ka sauwaƙe min in tafi, ba sai ka ciyar da ni ba lokacin da nake idda, ko kuma ciyarwar da za a yi na 'ya'ya na sauƙaƙe maka, ni zan ciyar da su har su girma. Ko kuma ta ce za ta ba da wani abu ta dawo masa da sadakinsa ya sake ta, shine alkhulu, ko khulu'i ko fidiya. Ko kuma ta ce a ci gaba da auren amma ta haƙura da wani daga cikin haƙƙinta, kamar yadda ya afku ga Sauda binti Zam'a. Sauda matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga kamar Annabi sallallahu, tana jin tsoron kada Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ganin girma ya zo mata ya zamanto ba shi da buƙatar aurenta, ya sauwaƙe mata. Sai ta ce, ya Rasulallah, na ba da kwana na ga Aisha, ni dai ina son in kasance matarka, na mutu a cikin matanka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Aisha kaso biyu, da kasan kwananta da kasan kwanan Hafsa a Sauda. Haka zalika Rafi ibn Khadij ya auri yar Muhammad ibn Maslama Haula, sai ya je ya ƙara aure, ya auri yarinya, ita kuma gashi girma ya soma zuwa mata, sai ta ga, sai ta soma ganin canjin hali, sai ta soma ganin canjin hali. Ta yi masa magana, ya ce mata to ko dai ki zauna a haka ko kuma mu sauwaƙe ma juna. Shine sai ta ce to shikenan, Na yafe maka, na yafe maka kwanan, ba sai ka bani kwanan ba. To wannan sulhu ne. Idan mace maza aboka, wato idan mace ta ji tsoron irin wannan zai iya faruwa, to su nemi su yi sulhu tsakaninsu da ita da mijin nata. To Allah ta'ala ya ce wa sulhu khair, shi sulhu shine alheri. Wannan jinsi ne, wato yin sulhu shine yafi alkhairi a cikin duk, shine alkhairi. Wato wannan da kan da sifa mushabbaha da cewa ai wa sulhu khair, ba af'alu tafdhil ba. Sulhu shine alheri, sulhu alheri ne. Waɗansu sun kaddara shi da kan cewa af'alu tafdhil ne, wato sulhu shine yafi alkhairi bisa a ce za a yi rabuwar. Ko da rabuwar nan ta kai da a ce za a yi kyakkyawar rabuwa ne, za a ba wa mutum wani abu, za a ba ma mace kyakkyawa, za a ba ma mace mutu'a ta saki, a zauna a yi sulhu tsakanin da juna shine yafi alkhairi. Yin sulhu din shine yafi alkhairi. To sannan Allah ya faɗa abin da yake hana a yi sulhu, shine ashuh. Ashuh shine tsananin wato ƙauro da haƙƙi. Baka so a taɓa haƙƙinka, kuma baka so ka ba da haƙƙi in ya hau kanka. Kai naka baka so a taɓa maka, kuma in na wani ya shigo hannunka baka so ka bayar. Shine ashuh. Allah ya ce an halatto marayuka wannan, wato ku lura ya kuma aurata yayin da kuke sulhu. Akwai san a kowa fa na son kansa, kowa na son kansa. Saboda haka ya nuna kan cewar in za a yi sulhu dole sai an yi tanazuli, sai ka haƙura da wani haƙƙinka, shi ma wancan ya haƙura da wani haƙƙinsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji mutane biyu suna jayayya akan bashi, ya leƙo ta cikin ta taga, ya kira ɗaya daga cikinsu, ya yi masa haka, ya yi ishara kan cewa to ka rage haƙƙin naka. Wato in ka yanke haƙƙin naka, wato shi kuma ɗayan sai ya karɓa. To dole a cikin sulhu sai wani ya haƙura. To amma rayuka suna da tsananin ƙwauro. Mace akan ka taɓa ta wajen rabon kwana, wajen haƙƙin kwananta, ka ce za ka taɓa mata, za ka rage mata wani abu na haƙƙinta, to sai duniya ta tashi. Shi kuma namiji yana ganin shi ne ga abin da yake so a ransa, kuma ƙarƙashinsa ake. Saboda haka a ce za a tirsasa shi, a ce za a tirsasa shi a hana shi abin da ransa yake so, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Kowa saboda haka kaga shine iltiqa'us sakine, kowa ya ja ya dage akan nasa. To shine Allah ya mana tambihi da wannan, musan wannan cewa don haka in za mu yi sulhu sai mun shiga da wannan masaniya da shiri na kan cewa za mu shiga da shirin compromise, a shiga da shirin kan cewa ai tanazuli, a haƙura da wani haƙƙi. To shi yasa sai Allah ya ce wa in tuhsinu, idan kuka kyautata. Kun ga Allah madaukakin sarki bai fara da ambatan takwa ba, sai ya fara da ambatan al-ihsan. Al-ihsan fa shine ba shine ka ba mutum haƙƙinsa ba. Al-ihsan shine ka ba mutum sama da haƙƙinsa. Al-ihsan shine ka haƙura akan an zalunce ka haƙƙinka, wato ka daure akan ka rasa wani abu naka, kai afuwa akan wanda ya cuce ka, ka ba mu wanda ya hana ka, ka kau da kai daga wanda ya zalunce ka. Wannan duk shine ihsan. To idan kuka yi wannan ihsanin, wa tattaqu, kuma kuka kyautata, waɗansu kamar yadda Malam Abdullahi nan ya fassara da al-ihsan a nan shine wato idan kuka kyautata zamantakewa da matan, ko da ba kwa son su, ku kyautata alaƙar auren duk da yake ba kwa son su, ga wadda kuke so ita kuke so ku yi rayuwar da ita, ita kuma wannan ku tuna da dogon zama da kuka yi, ku kyautata, ku yi wannan kyakkyawan mu'asharar, kuma kuka ji wa in wato shine wa in tuhsinu wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah kan ba ku, kuka ji tsoron Allah kan kada ku cuci mumini, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To Allah masani ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Na'am.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, ba za ku iya ku yi adalci tsakanin mata ba. Wannan lan din litakidin nafi ce don ta ƙarfafa korewa, wato ba za ku taɓa iyawa ku yi adalci tsakanin mata ba yanda zai zamanto ba ku yi karkata ga wata fiye da karkata ku ga wata wajen soyayya ko wajen son kasancewa tare da wance fiye da wance, ko saboda ku ji kan cewar kun fi nutsuwa da wance bisa wance. Ba za ku taɓa iyawa ba ku zamanto sun yi daidai a wajen soyayya da wajen wato zaman da wajen kasancewar wato da wajen saduwa da sauransu. Ba zai yiwu ba. Allah ya ce walau harastu, ko da kun yi kwaɗayin ku yi haka, ko da kun yi kwaɗayin ku yi haka, ba za ku iya ba. To sai Allah ya ce fala tamilu kullal mail. Wannan ya nuna kan cewar ba wannan wato rashin adalcin da ake nufi ba dukkan adalci ne Allah ya ce ba za ku iya ba. Adalci wanda yake na cikin zuci shine ba za ku iya ba. Amma dan Allah ya ce fala tamilu kullal maili, kada ku karkata dukkan karkata ga wanda kuke so. Fatadharuha kal mu'allaqa, ku ƙyale ita waccan wadda ba kwa so kal mu'allaqa, kamar ratayayya, wato lahiya mutazawwija wa lahiya mutallaqa, ba matar aure ba, ba an sake ta ba. Kamar yanda ya zo a hadisin Ummu Zar, ya ce zauji al ashanna in antiq utallaq wa in askut u'allaq. Yace mijina al ashannaqu mai tsawo ne, mai tsawo wanda ake jin tsoronsa. Yace in an in nace check a sake ni, in na yi shiru a ƙyale ni in zaman tora tayayya, ni ba a sake ni na tafi ba, ni ba a riƙe ni a matsayin mata ba. To shine Allah ya ce kada ku yi haka, ku karkata ga baki ɗaya ga ɗayar, ita ce kuke bata haƙƙi, ita ce kuke ciyarwa, ita ce kuke zama tare da ita, ita kuma waccan ku ƙyale ta kal mu'allaqa. Ita ba wadda aka sake ta ba ta je ta yi aure a wani waje, ita ba mace wanda take an riƙe ta rukon mata aure ba. Wa in tuslihu, idan kuka kyautata abin da ya abku wato da yake tsakaninku, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah a nan gaba kan ku sake yin irin abin da ya riga ya wuce, fa inna Allah kana ghafurar rahima. To lalle Allah ya kasance mai yawan gafara ga abin da ya wuce na wato almailin da kuka riga kuka yi, wato in da kun yi to ku gyara nan gaba ku daina, ku gyara wannan rashin, ku gyara wannan da rashin mail, kuma ku ji tsoron Allah kan ku sake komawa gare shi. To in kuka yi haka Allah mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai ne gare ku. Wa in yatafarraqa, idan kuma sulhun bai yiwu ba, suka rabu da juna, yughni Allahu kullam min sa'ati, Allah zai wadata kowanne daga cikin su daga cikin yalwarsa, wato daga cikin falalarsa wadda take mayalwaciya. Wa kana Allahu wasi'an hakima, Allah mai yalwa ne, ya falalarsa ta yalwaci halittarsa baki ɗaya, hakiman kuma wato mai hikima ne a cikin dukkan abin da ya shirya. Wato wannan alkawari ne daga Allah, bayan Allah ya nuna kan cewar wato daidaitawa shine yafi bisa rabuwa. To amma Allah Maɗaukakin sarki yana mu'amala da mu da abin da yake shine haƙiƙa. Ta yi ai ƙoƙari a daidaita ɗin ya zamanto daidaituwar ta gagara, dole sai an rabu. To kamar yadda yake a cikin daidaituwar akwai san Allah, akwai yin Allah, akwai ludufin Allah da rahamarsa, a cikin rabuwar ma akwai ludufin Allah da rahamarsa. Shine ya ce idan kun rabu, idan kuma suka rabu, to Allah zai wadata kowa daga rabansa. Shine ita macen Allah ya bata rabanta, ya bata wani wanda zai riƙe ta, ta zama to da can an bata kalmu'allaka, tana jin tsoron za a bata kalmu'allaka, ta je inda za a rinka ganin ita ce kuma za ta zama to yanzu yau ita ake yayi, wadda take ne ita ce take jin tsoron za a maida ta kalmu'allaka. Shi kuma shi ma Allah ya wadatar da shi, ya Allah ya wadata shi daga cikin falalarsa. To amma sai an ji tsoron Allah, Allah yake wannan. In ba ji tsoron Allah ba, sai Allah ya haɗa kowa daga mansa. In ba ji tsoron Allah ba, ita ta tafi ta haɗa ta samu da wanda zai gana mata azaba. Ita shi kuma ya zauna da wanda za ta gana masa azaba, saboda ba a ji tsoron Allah ba. Amma an ji tsoron Allah, aka ba abin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kyakkyawa. Kun ga ku duba irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin wannan sura, wa in tuhsinu wa tattaqu wa in tuslihu wa tattaqu. Aka ambaci al-ihsan tare da taqwa, aka ambaci al-islah, gyara tare da taqwa. Duk wannan yana nuni akan cewar wato sai an yi yaƙi da zuciya, an isa matuƙa wajen kyautatawa wajen sha'anin rayuwar aure. Amma sau da yawan mu sai kaga muna ɗaukar rayuwar aure muna riƙe ta Gashi nan ba a matsayin ibada ba. A nan ne kuma Allah Maɗaukakin sarki yake mana jarabawar, tunda abu ne na rayuwa, abu ne na haƙƙi, haƙƙi wanda a kansa ne za a yi mana hisabi. Allah zai tambaye mu ne akan haƙƙinsa a kanmu da haƙƙin sauran musulmi a kanmu, wanda daga cikin wanda suka fi kowa haƙƙi, wanda suke da haƙƙi a kanmu, wanda muke cuɗanya da su kullum, su ne waɗanda suke abokan zama, mace mijinta, miji matarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu fahimta Alƙur'ani, ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa ala alihi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, tambaya ta farko, a retouching da mata ke yi a salon shi ma yana daga cikin canjin halitta. A wannan gyaran gashi da mata suke yi baya daga cikin canjin halitta. Abinda aka hana mace ta yi da gashinta shine ta sadar da gashinta da wani gashin wanda yake ba nata ba don ta ƙara masa tsawo, ko gashin dabba wanda yake wannan ijma'a, ko gashin mutum wanda yake wannan ijma'i ne, musamman kuma hadisi ya nuna, ko gashi wanda yake ba na mutum ba kamar gashin doki da makamantan wannan. A wannan shine aka hana. Amma ta gyara gashinta ta hanyar shafa masa mai, ko kamar yadda matan amu na Afirka suke yi baƙaƙe, da wato a sa chemical wanda yake gashin zai zamanto mai laushi, mai sauƙin tajewa, mai kwanciya. A duk wannan yana baya daga cikin canja halittar Allah, yana daga cikin kyautata gashi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda Allah ya bashi gashi ya kyautata, wato ya darajta shi. Ga namiji ma kenan, ballantana ga mace. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mutum ya dawo gida da daddare, litastahidda al-mughayyiba wa tamtashit ash-sha'itha. Yace kada mutum wanda yake bata nan ta samu ta gyara gashi, ta gyara jikinta, kuma wadda take gashinta ba a tsefe ba ta tsefe shi ta gyara shi, ta tsefe shi ta gyara shi. Saboda haka gyara gashi wannan baya daga cikin canja halittar Allah. Wannan tambaya ta biyu, malami ne na je zai taimaka min da addu'a, sai ya ce min duk abin da na sa a gaba yana lalacewa, sai na ce masa eh, alhalin ba haka ba ne. Kuma ya ce zai bani rubutu in wanke hannuna, kuma zan yi sadaka da nono. Me ya halaccin yin haka? To aslan waye ce mutum yana neman biyan buƙata sai ya je wajen malami ya masa addu'a? Kun san kuma kan cewa a wannan zamani da yawa waɗanda suka nasabta kansu ga yin addu'a ga mutane akan waɗannan yawanci bokaye ne, ba malamai ba ne. Saboda haka wanda zai je irin wannan, shi ma ya san inda ya kai kansa. Mutane ne wanda suke mu'amala tare da aljanu, suke mu'amala tare da shaidanu. Umarnin da suke bayarwa wata shari'a ce suke kawowa, ba shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. A sifanta maka wani aiki na ibada wanda za ka yi, wanda an ƙayyade maka shi, wanda ba wanda yake da haƙƙin ƙayyade maka haƙƙin ibada da aka sake ta. Sadaka ana yin sadaka, amma a ƙayyada maka sadakar in za ka yi sai da farin nono. To wannan da kana jin irin wannan ka san wato bokanci ne. Saboda haka mutane a guji wannan. In mutum yana neman biyan buƙata, ya nemi wato abin da zai yi Allah ya karɓi addu'arsa. Ya nemi abin da zai yi Allah ya karɓi addu'arsa. Ya nemi sanin lokacin ijaba. Ya nemi sanin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam a halayen da suka dace da bukatarsa ya yi su. Ya nemi irin ayyuka na ibada wanda idan ya yi Allah zai karɓi addu'arsa. Ya dawwama akan wannan, baya buƙatar wani sai ya wuce masa gaba wajen amsawar addu'arsa. Sannan menene matsayin bammi da ake ba yara maganin ƙyanda? An ce wai shi bammin yana sa maye ko? Eh? O palm wine kenan? Bammi? Ai bai halatta ba. Allah Maɗaukakin sarki bai sanya ma wannan al'umma, bai sanya magani a cikin abin da Allah ya haramta ba. Babu magani a cikin giya. Saboda haka wannan bai halatta ba, kada a yi.
A cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta na magunguna akwai wadatarwa ga abin da yake na haramun. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.